Tara akwai ƙididdiga da suka fito daga cibiyoyin bincike na Amurka na kan wanda suka tabbatar da cewa akalla ba a ƙasar ba, duk ranar duniya daga safiya zuwa dare Amerika tana asarar makaman da kuɗin sai kai dala na guga dala biliyan 1 kowace rana. Idan kai lissafin ƙididdigar asarar da Amurka ta yi, ai kaga dala nawa kenan Amerika ta rasa? Dala biliyan 29 a cikin kwana 29. Kuma da aka yi kiyasin girman gundarin asarar da ake daga bangarorin guda biyu, ai dama shi yaƙi ba wata ƙasa da duk girmanta da ba za ta yi asara ba, babu wata ƙasa da duk rauninta da ba za ta yi asara ba, babu wata ƙasa da duk jajircewarta da ba za ta yi asara ba. Asara uku ce a yaƙi: za a yi asarar dakaru da suke filin daga, za a yi asarar makaman da ake amfani da su, za a yi asarar kuɗaɗen da ake fanin su don wannan yaƙi. Labidda abubuwan nan guda uku ba a iya kauce masa a duk inda ake yaƙi a kowace ƙasa a duniya tun daga farkon tarihinta. To saboda haka in ka tsaya ka kalla, zaka ga wanda yake asara, kuma asarar nan da ake gagarumar asara ce, banda asarar makamai wanda Amurka take amfani da su, makamai masu tsada na kuɗi. Har akwai wani jirgi na F-35 wanda an tabbatar a doron bayanan da suka fito da kafofin yada labaran da aka yi da irin narratives ɗin da suke bayarwa. Ai akwai wani jirgi da ake kira F-35 wanda hatsabibin jirgi ne da Amurka take ji da shi a duniya, wanda baya wucewa radar, baya ganin ta. To aka waye gari jirgin an tabbatarwa da duniya cewa F-35 ɗin nan ya yi crash. In ka ji dalolin Amurkan da aka kashe wajen kera wannan jirgin, abin ya ba su ciwon kai. Saboda haka in ka duba zaka ga wanda ya asarar dala na guga dala biliyan 29 a makamai masu tsada da ake kerawa, kuma makamai ne wanda ake kera daga military industrial complex na America da Isra'ila, gurin kera makama, kamfanonin kera makama. Ita kuma idan ka duba asarar da Iran ta yi, missiles ɗin locally made weapons ne.
Wanda ake yin
Makamai ne wanda ake yin su a cikin gida.
Masu saukin kuɗi.
Kuma abin da zai baka mamaki, banda masu saukin kuɗin, su wane ne suke kera makaman? Yan mata wanda ba su yi auren fara bota ko saurayi ba ta da shi a Tehran.
Yara yara.
Yara yara masu kuruciya su suke kera wannan makama. Kuma abin da Iran take amfani da shi, duk wani makami mai linzami da ta jefa a Isra'ila ko a ina ne, ko a yankin Gulf wajen yan barandan Amerika, ƙasashen Larabawan nan, to za ka ga ana jefawa ana mai gurbin sa da wanda aka jefa.
Amma ya ka kalli wannan sanarwar da ita rundunar juyin juya hali ta ƙasar Iran ta yi akan cewa ta yi nasarar kai hari a cibiyar soji da kuma wurin da ake sarrafa makaman nukiliya na ƙasar Isra'ila?
Wacce? In har mutum za a yi masa ɓanna ya fito bai ɓoye information ba, za ka fi yadda da shi da in ya ce ya samu damar yin nasara a kai. In an yi masa ɓannar bai ɓoye ta ba, duk girman ɓannar da aka yi wa Iran ba su taɓa holding ɗin information ba. In ma sun ɗan jinkirta wajen ba da labarin, baya ɗaukar dogon lokaci da kuma za su yi open up su ce ga abin da ya faru. In ka kwatanta da kuma wanda shi za a je a kai masa farmakin, an kai masa bannan nan gata nan a duniya ana gani akan dukkan wannan kafofin yada labaran, amma ita Isra'ila claim ɗinta shine tana wannan plausible denial, ta ce kawai wannan abun bai faru ba. To amma ta yaya za ka ɗauki tunani a doro irin na hankali? Kai ka kai hari, ka ce ka samu nasara, wanda ka kai mai hari in an masa ɓanna ya yadda ya yi own up cewa an mai ɓanna. To me zai hana duniya ba za ta yadda da shi ba? Shi ma in ya ce ya kai maka harin ramo gayya ya yi nasara a kanka, me yasa ba za ka yadda ba? Ai batun Trump ya ce sai Isra'ila wai sai Iran ta fito wai ta ce ba ta yi nasara ba, ta ina? Shi lala gefen da yake cewa wai ana tattaunawa, tattaunawa ta yi nisa, an samu positivity in talks, irin wannan abubuwan da ake samu na alfanun tattaunawa da ake.
Ana samun ci gaba tattaunawa da ake yi.
To da wa ake tattaunawa? Ko kuma daga waɗansu 'yan sama jannati ne suka fito suke taya Amerika yaƙi da propaganda ɗin? Saboda in ka kalli abin da ake tattaunawa a nan shine su kuma hukumomin Iran sun yi deny, sun ce babu. Na tabbata idan da ana tattauna da sun ce ana yi. Lokacin da aka yi a Oman, wancan yaƙin da aka yi na kwana 12 da aka ce za a je a tattauna, ba ana ka tattauna ba?
Kafin wannan yaƙin ma ai an fara tattaunawa din ai.
To ka gani?
Ana dab da kammala tattaunawar aka fara kai wannan har-haren. To amma kuma ya ka kalli ita kuma sanarwar da sojojin Isra'ila suka fitar akan cewa sun yi nasarar halaka shugaban rundunar sojin ruwa da juyin juya hali na ƙasar Iran?
To shi kuma wannan wani abu ne yanzu Wanda dole ne za a ji bahasi daga ɓangaren Iran, ko kuma Iran ta mai da martani. Labarai sun bayyana, ba kuma aka yi ba. To koma me aka yi, ai idan ka duba akwai lokacin da suka fitar da wani labari na ƙarya, suka ce Ayatullahi Mujtaba Khamenei kanshi, wanda ya gaji babansa ɗin, akwai lokacin da suka ce shi ma an batar da shi.
Ko an jikkata shi, ko wasu labarai makamantan haka.
Ko an jikkata shi. So to Kaga irin waɗannan labarai, ita yanzu Iran tana tattara bayananta. Na yi imani matuƙar ta tabbatar a doron hakan ya faru, ba za ta ɓoye duniya ba. Yadda ba a ɓoye mutuwar Ayatullahi Ali Khamenei ba, ba za a iya ɓoyewa ba. Idan ma sun yi nasarar kashe shugaban rundunar jiragen ruwa ta Iran, Iran ba za ta ɓoye ba. Ai kaga daga nan gurin zaka san cewa ita propaganda nan da ake da labarin kamzon kuregi da danna gaskiyar labari da kin ba da labarin ya fi yawa daga ɓangaren Amerika da Isra'ila. Su suke amfani su yanzu idan ka duba kamar media war suke. Ga yaƙin ana yi ta amfani da makamai, kuma suka hada da yaƙi ta amfani da kafofin yada labarai masu bin ra'ayinsu wajen yayata labaran ƙarya da labaran ƙwanzon kuregi. Su saboda haka duk wani claims da Isra'ila za ta yi, da wuya waɗanda suke da ma'abuta hankalin kallon yadda abin yake faruwa, illa iyaka sai da waɗanda suke da alaka da irin yadda da abin da Isra'ila da Amurka suke, su kila ka iya cewa za su yi imani da ƙaryar da Isra'ila da Amurka da suke gaya wa duniya.
Labarin da yake fitowa yanzu yanzu nan, shi shugaban ƙasar ko Prime Minister Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, yana magana akan cewa ya buƙaci ɓangarori na tsaro da dakarun sojin Isra'ila akan su samar da wasu abubuwa, wato wasu na muhimman abubuwa waɗanda za su dinga kare har-haren makamai masu linzami da aka fara kaiwa, musamman a ire-iren waɗannan cibiyoyi nasu.
Ah, to kaga yanzu wannan a doro na conventional wisdom da hankali na tunanin ɗan adam, ashe abin yana faruwa kenan. Idan babu rami kamar da hankali, to ai mu mukan kalli abin ta mahangar diplomasiya, mukan kalli abin ta irin yadda waɗannan ƙasashen suka yi shura wajen sare kanuken ba da gaskiya a cikin tafiyarsu. Ai inda babu hakan, me yasa za a nemi sojojin Isra'ila su shirin neman abin da za a samu kariyar waɗannan hare-haren da ake? Ashe ana yi kenan.
Ba shi maganar da ka faɗa akan waccan buƙatar da shugaban ƙasar Amurka ya yi, Donald Trump, akan cewa Iran ta amince akan cewa ba ta yi nasara a wannan yaƙin da ake yi ba. Idan ka kalla ko jiya a tattaunawar da muka yi da kai bayan da kuka gama shiri da Khadija, na yi maka tambaya akan cewa ana yi wa ƙasar Iran ɗin nan ɗauki ɗaiɗai. Yau an ɗauki wane kaza mai riƙe da babban mukami, an ɗauki jagoran addini na ƙasar Iran ɗin, an ɗauki Ali Reza, an ɗauki wane ne. Yanzu a yau ɗin nan ana maganar cewa shi kuma shugaban rundunar sojin ruwa na dakarun juyin juya hali, shi ma wannan yaƙin ya tafi da shi. Irin wannan ɗauki ɗaiɗai ɗin da ake ganin ana wa jagorori na ƙasar Iran ɗin nan baya nuna cewa eh, Iran ɗin ba ta yi nasara ba?
Ah, babu inda yake nuna.
To ai ba a ga ita Iran ɗin tana wa ita Isra'ila ko tana wa Amurka irin wannan To.
A ba sai ta yi ba. Sannan kuma idan ka tsaya ka duba, ai zaka ga scale of destruction, yanayi na ɓannan nan da ake yi, ai abu ne wanda yake nuna cewa to shikenan, ku kuna ɗauki daidai, su kuma suna samun nasarar amfani da missiles ɗinku. Yanzu kaga abin da Ehud Barak ya faɗa, ɗaya daga cikin tsofaffin shugabannin Isra'ila, wanda ya fito fili ya ce magana ta gaskiya, in dai lugudan wuta ne to ana wa Isra'ila. Manyan biranen ta ba su kakkautawa, ko ina ka gani kullum jiniya da sarin kake ji hayaki yana tashi, ana wasan ɓuya daga ɓangaren Yahudu, suna neman ramin da za su ɓoye a cikin banka. To saboda haka in ka tsaya ka duba za ka ga cewa kuma abin da yake faruwa ɗin nan, a shi dama yaƙi kowanne akwai inda ake cin galaba, akwai inda kuma ake kama lago. To in ka tsaya ka duba za ka ga yanzu su Iran, daga jagororin juyin juya halin, daga dukkan wasu military personnel ɗinsu, shugabanni waɗanda suke shugabantar gurare, daga lokacin da aka ce an yi asarar mutum ɗaya, ba sa ɓata lokaci za su mai da mutum ɗayansu. Daga lokacin da aka ce an kashe wani, to za su yi ƙoƙari, kuma wannan ne yake ƙara tunzura su suke ɗaukar matakin ramuwar gayya. Don ko ajiye sun faɗa, sun nuna cewa in an takale mu, in an tsokane mu, in an kawo mana hari, a ɗaukar cewa mu ma muna da strategy na yadda za mu gurgunta su. In tafiyar nan ce tafiya, duk wannan ihun da Trump yake cewa a zo a tattauna ko Iran ta nemi a tattauna, wanda shiri ne na tunaninsa, yana kiɗinsa yana rawarsa, ai alamomi ne da suka nuna ai defeat ɗin da America ta sha ne. Idan da America ɗin nasara take samu, dan me su ya kamata ma su fito su ce ba mu da hanyar da za mu yi sulhu da Iran?
Kaga in suka fito suka ce ba sa buƙatar sulhu, a ci gaba da yin haka, to ko kila ka kalli maganar su tana da wani abu da zaka iya ɗauka, akwai abin da suka dogara da shi. Amma maganar sulhu da dagewa har suka yi prevailing akan cewa Pakistan ta shigo a tattauna a kawo ƙarshen wannan, ai in ba duka ya kai duka ba, dan me zaka nemi a sasanta? Ai duk wanda ka je yana magana, yana ta maganganu kan a zauna, a zauna, a zauna. In babu rami, mai kawo rami? In har nasarar nan Iran ba ta yin ta, to su bari din kina a ci gaba da yin luguda.
Wai me yasa ƙasar Amurka ta matsa akan abin da ya shafi mashigin nan na Hormuz?
Iran. Ita mashigin Hormuz wato guri ne wanda yake accounting for 20%, kashi 20 na irin man da yake zagawa tsakanin Europe da America. Saboda haka kuma mashigin ruwan Hormuz ɗin nan, inda za ka kalli Hormuz ɗin kadai, ka kalli absolute control yadda ita Iran take da iko a gurin.
Kuma haka ta ce ko da za a yi yarjejeniyar tsagaita wuta, sai ta zama ita ce take da iko da wannan mashigar ta Hormuz.
Kwarai da gaske.
Me yasa aka damu da ita?
To abin da aka sa ai economic interest, saboda in aka ce mashigin ruwan Hormuz ɗin nan, yanzu idan ka duba ita Iran tana da trading allies ɗinta, trading partners, abokan tafiyarta na kasuwanci, wanda ko manyan super powers. Idan ka duba China, ita ce ta farko a matsayin babbar customer Iran ta irin iskar gas da kuma man fetur da kuma sauran dangoginsu. Idan ka duba Japan ma tana ciki, idan ka duba India tana ciki. Yanzu in banda Iran tana da ƙarfi, ta ina a tekun Bahar Maliya, international waterways ne, guri ne na zirga-zirga da cinikayyar mai da jiragen da suke dakon mai zuwa ƙasashen Europe da America, aka waye gari mahukuntan Iran sun saka shinge mai ƙarfin da ba wata ƙasa da za a iya wucewa da jirginta na dakon mai successfully cikin nasara a je destination inda ake so a kai ma. Yanzu wani abu da America da ita Iran take, ƙasashen da ta amince ƙawayenta ne na cinikayya, su ba su da hurdles, ba su da matsala a wannan Strait of Hormuz. Wucewa ake at will. Duk jirgin da ya fito, idan na Japan ne dakon mai, za a ce buɗa ya wuce. Duk jiragen ruwa da suka taho na dakon mai, idan na China ne, buɗa ya wuce. Duk jiragen da suke dakon mai, idan aka ce na India ne, buɗa a wuce. Amma na Amerika da sauran ƙasashen yammacin duniya, zo ka wuce din, saboda sun yi planting din sea mines, waɗannan nakiyoyin a ruwa, wanda duk jirgin da ya taka za a yi bashi. Inda Iran ba ta da nasara a yaƙin da ta yi losing control na Strait of Hormuz, kuma ta ɗauke shi a matsayin ta fuskar diplomasiya wani abu ne na gishirin ganin tana da tasiri a wannan yanki. Ai wannan magana a zo a shirya din, a zo a kawo ƙarshen yaƙin, ai saboda irin asarar da Amurka take tafkawa ta ɓangarori guda biyu na idan ka duba a Strait of Hormuz an yi blocking ɗin buƙatar su. Idan ka duba kuma a yankin Gulf na ƙasashen nan guda bakwai da lissafa, ana yi ana ta lugude akan waɗansu gurare masu muhimmanci mallakin Amurka da wasu daga cikin military bases ɗinsu. To kaga dama da hauni Amerika na jin wahala a cikin yaƙin. Amma ni hujja ta anan shine, da Iran ba ita take nasara ba, Amurka ce take nasara, ai da Trump shi zai fito ya busa kakaki da begila ya gawa duniya ba wani hanzari da Iran za ta kawo mana a duniya da za mu daina yakata. Amma su suke so a daina yaƙi. Inda kai kake yin nasara, ai ba za ka nemi a daina yaƙin ba. Wannan wata dabara ce da deceit na diplomasiya daga ɓangaren Amurka, wanda ya san irin tsarin yadda suke tafiyar da harkokinsa, kamar mu da muka karance su da zurfin gaske, ba za mu yi mamakin abin da Amurka take yayin ba.